Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Bata ce masa za ta je ko'ina ba, ya kwanta yana tunanin ko dare ta yi a inda ta je ɗin tana hanyar dawowa. Ya yi zurfi a tunani shawarwarin da Nuratu za ta yanke. Bai ankara ba ya ga 12 ta yi, sai yanzu ya tuna Nawwara ya ɗauki waya ya kira ta lokacin suna tsaka da sha'ararsu. Ta ɗaga tana cewa, "Honi lafiya da daren nan?" Ya ce, "Kina ina?" Gabanta ya faɗi, ta dake ta ce, "Ina gida mana." Ya ce, "Wane gidan?" Ta ce, "Kai kana ina?" Ya ce, "Kano mana." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ina kake tunanin zan tafi a daren nan? Ina gida mana, har na yi bacci ka tashe ni." Ya ce, "Okay, sai da safe." Zuciyarsa ta shiga bugawa, ya tashi zaune yana tunanin dalilin da ya sa za ta yi masa ƙarya. Da asuba ya yi alwala ya tafi masallaci, yana dawowa kawai ya buɗe gidan ya ƙi buɗuwa. Hakan ya sa ya gane sakata ce aka sa a gidan. Abin ya ba shi mamaki, ya shiga ƙwanƙwasawa. Nawwara ta fito tana cewa, "Wane ne?" Ya ce, "Ni ne." Ta buɗe suka tsaya suna kallon juna kowa cike da mamaki. Ita mamakinta yaushe ya taso daga Kano har ya ƙaraso da asuba. Shi kuma yana mamakin a ina ta kwana da ta dawo da asuba. Nawwara ta saita kanta ta ce, "Abin mamaki, jirgi ka biyo ne?" Ya shiga yana danna zuciyarsa ya ce, "A'a, a nan na kwana. Biki ji sanda na shigo da motata ba sai 3 na dare na ƙaraso sai na kwanta a falo don kada na tashe ki." Ta sauke ajiyar zuciya har sai da ya ji sai yanzu ma ta tuna da motarsa a tsakar gidan wacce bata ma lura ba sanda ta dawo. Suka wuce ɗaki, jikinsa duk ya yi sanyi yana ta tunanin ina ta tafi, wace irin rayuwa take yi ba tare da saninsa ba. Ya fi son kama ta da hujja don haka ya bar shi sai wani lokacin zai sake ritsa ta in dai halinta ne. Bayan sati 2 ya ce mata zai je Kano, wannan karon kwana 2 ma zai yi. Da la'asar suka yi sallama da niyyar ya tafi. Ya dinga garari a gari har sai da ƙarfe 1 na dare ta yi ya koma gidan. Zarginsa ya tabbata, Nawwara ba ta nan. Ya zauna yana ta mamaki, ya ɗauko waya ya kira ta ta ɗaga tana cewa, "Ba kai bacci ba?" Ya ce, "Ban yi ba, kin dai kulle gidan ko?" Ta ce, "Eh mana, tun da ka tafi ma ba a buɗe ba, ban yi baƙi ba." Ya ce, "Masha Allah, sai da safe." Ya ajiye wayar yana mamaki sosai. Ina matarsa take zuwa ta kwana? Babu zargin da ya fi ƙarfafawa sai na yawon bin maza da take yi. Zina bashi ce, idan kai da 'yar wani sai an yi da taka, idan kai da matar wani sai an yi da taka. Zuciyarsa ta tuna masa da wannan kafin ya gama yarda. Wani sashen zuciyarsa ta ce masa, "Ai kai ba ka yi da mata aure ba." Ɗayan sashen mai son tuna masa laifin ya ce, "Ita budurwa ai matar wani ce gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. Allah na sani ni mai laifi ne a baya. Allah ka sani yanzu na tuba. Idan wannan hukuncin ne a gare ni na saɓon da na yi, na karɓa na kuma wa'azantu." Kabir ya furci zuciyarsa tana yi masa zafi sosai sai yanzu ma yake tunanin wannan ne dalilin da ya sa take gudun shi a shimfiɗa, ashe fanko take kallonsa tana samun mazan da suka fi shi. Ya cika da mamaki yadda ya daɗe da ita tsayin shekarun nan bai gane halinta ba sai yau. Ko yanzu ma ya sani tuban da ya yi ne Allah ya so shi da rahama. Ya bayyana masa gaskiya ya san wace ce ita. Ƙarfe 2 na dare ya fita a mota bai tsaya ko ina ba sai gidan iyayenta.
Ya kira babanta a waya ya ce masa yana ƙofar gida. Ya fito a ruɗe yana cewa, "Kabir, wani abun ne ya faru? Ina Nawwarar take?" Kabir ya ce, "Ba ta gidan nan ko?" Baba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai ba ka san inda take ba, kana nufin ɓata ta yi ko sace ta aka yi?" Ya ce, "Baba, ka kwantar da hankalinka, in sha Allahu za ta dawo cikin aminci. Amma yanzu ina so ka zo mu je gidana mu kwana da kai, mu ga lokacin da za ta dawo sai ka tambaye ta inda ta je da kanka." Baba ya ce, Amma Kabiru, na tabbata akwai dalilin yin haka. Kar ka ɓoye mini komai. Menene yake faruwa?" Kabir ya zayyana masa komai, ya dinga salati. Ya ce bari ya sanarwa mahaifiyarta sai ya fito su tafi. Ai kuwa ita ma ta ce ba ta ga ta zama ba, ta sako hijabi suka tafi. A falo suka zauna, babu wanda ya runtsa cikinsu. Kowa da abin da yake saƙawa. Shi Kabir ya gama yanke hukuncin zamansu ya ƙare, dole sakinta zai yi. Ita kuwa mahaifiyarta ba ta zarge ta ba, ta fi yarda da cewa Nawwara za ta shigo gidan ne cikin fitar hayyaci. Daga ƙarshe a gano aljanu ne da ita wanda suka ɗauke ta da daddare, saɓanin mahaifinta da yake zarginta domin ya san ba a shaidar ɗanyen. Suna nan zaune aka fara kiraye-kirayen sallah asuba. Kabir ya ce, "Baba, mu tafi masallaci ko?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a, a bayaninka ka ce da asuba take dawowa. Idan muka tafi ta dawo ta ƙaryata mu fa, ai gara ta dawo a gabanmu." Kabir ya ce, "To idan ma ta dawo, ai ga mama a gidan." Ya ce, "Ashe ba ka san zuciyar mace ba, ba ka san za ta iya rufa mata asiri ba, ko ka manta kalmar nan tasu ta ciwon ƴa mace na ƴa mace ne? Ni dai na fi yarda mu yi sallar mu a gida." Mama ta jinjina kai ba ta ce komai ba, amma yadda ake zargin 'yarta abin ya ba ta haushi sosai. Sun kabbara sallah wanda Baba ne ya ja su limanci suka ji ana buɗe gidan. Nawwara ta shigo ta yi mamakin ganin motar Kabir, sai ta raya wannan karon ma irin na wancan ne. Irin na wancan ne ya yi kwana a falo. Idan kuwa haka ne, zuwa yanzu ta san yana masallaci. Da sauri ta ƙarasa ta tura ƙofar gidan tana sauke ajiyar zuciya kafin ƙirjinta ya doka da mugun ƙarfi. Ganin mutane uku suna sallah da farko ita ta yi zaton ma ta yi gamo ne, sai ta ɗan natsu ta gano su wane ne. Wani tashin hankali ya rubto mata, tuni bugun numfashi ya soya. Tabbas rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Nan take nadama ta rufe ta, tana jin ina ma bata je ko ina ba. Tana nan tsaye kanta a sunkuye har suka idar da sallah. Lokacin hawaye ne yake zuba mata daga idonta. Baba ya ce, "Nawwara?" Ta ce, "Na'am." Mama ta ce, "Daga ina kike? Me ya same ki?" Baba ya ɗaga mata hannu ya ce, "Wuce ki je ki sallah ki dawo." Ta wuce a sanyaye kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Kamar minti 3 tsakani. Baba ya ce, "Kabir, ka je ka ga me take yi. Idan tana banɗaki ne ka buɗe ka gani." Ya kamar yadda Baba ya ce, ya je ya dawo ya ga tana wanka. Baba ya jinjina kai. Suka ci gaba da zaman jiranta wajen minti 20 ba ta fito ba. Ran Baba ya ɓaci ya ce, "Kenan Nawwara yara ta mayar da mu?" Kabir ya tashi ya shiga ɗaki ya same ta a zaune a kan sallaya tana ta kuka. Kamar jiran shigowarsa take yi. Ta tashi ta durƙusa ta ce, "Kabir, don Allah ka rufa mini asiri." Ya ce, "Da kika me?" Ta ce, "Ni na san na yi kuskure, amma ya kamata ka mini adalci. Gara ma ka sake ni da ka haɗa ni da iyayena. Me yasa ba za ka mini adalci ba? Ƙila ka sake ni kuma su ma su yi fushi da ni." Ya ce, "Ki fito in ji Baba." Ya juya ya fita kanta a ƙasa. Ta tsuguna nesa da su Baba. Ya ce, "Nawwara, ina kika kwana?" Ta fara inda inda kafin ta ce, "Nan maƙotanmu ne." Ya ce, "Wane gidan kenan?" Ta ce, "Gidan nan mai kallon namu." Ya ce, "Wajen wa kuma? A kan wane dalili? Sannan da izinin wa? Duka amsan ukun za ki bani." Ta ce, "A wajen Hajiya, saboda ba ta da lafiya sai ta ce na zo na taya ta kwana. Shi kuma baya nan, shi ya sa ban tambaye shi ba." Baba ya ce, "Ku tashi mu je maƙotan. Mama za ta yi magana." Ya ɗaga mata hannu. Kabir ya ce, "Baba, ba sai mun je ba, zan iya kiran Hajiya a waya." Ya yi maganar yana nemo lambarta. Faɗin tashin hankalin da Nawwara take ciki ɓata baki ne. Ta kasa tsayar da kukanta. Ji Ji take dama tana da damar nutsewa ƙasa da ba za ta fito ba har abada. Duka suka saurara suna jin wayar da Kabir ya kira. Ya ƙara sauti. Hajiya ta ɗaga da sallama suka gaisa. Ya ce, "Hajiya, ya jikin naki?" Ta ce, "Jiki kuma Kabir? Ni ai lafiya ta ƙalau." Ya ce, "Masha Allah, don Allah Nawwara a nan gidanki ta kwana?" Hajiya ta ce, "Nawwara kuma? Kabir, kana lafiya kuwa?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, kawai dai Nawwara ce bata kwana a gida ba, sai da asuba ta shigo sai take ce mini wai a gidanki ta kwana saboda taya ki saboda baki da lafiya." Hajiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan me Nawwara za ta yi ƙarya da ni? Ka dai tambaye ta inda ta je." Sai kuma ta ɗan yi jim ta ce, "A'a, na tuna, babu mamaki ta kwana a nan ɗin amma a wajen ƙawarta Zara. Don tabbas jiya wajen 8 na dare da na tako baƙi na ga shigowarta har muka gaisa. Ni kuma ɗaki na nayi, kaga ba zan ga fitar ta ba." Kabir ya ce, "Shikenan Hajiya, na gode." Ta ce, "Ba komai, Allah ya rufe asiri." Baba ya ce, "Ke Nawwara, ni sa'anki ne da za ki mini ƙarya?" Ta girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "Ki buɗe baki ki faɗa mana gaskiya, a ina kika kwana?" Ta ce, "Wallahi a gidan ne amma wajen Zara." Da mamaki Kabir ya ce, "A kan me za ki bar gidanki ki kwana a nata gidan? Sannan menene ma'anar wankan da kika yi bayan kin dawo?" Ta kasa cewa komai. Ya ce, "Magana fa ake miki." Ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah." Ta fashe da kuka. Baba ya ce, "Nawwara, ki faɗa mana inda kika kwana ko dai mu gasgata zargin na yawon da kike yi da aurenki." Nan ma dai ta yi shiru sai da Baba ya matsa lamba har ya tashi zai dake ta. Sannan Kabir ya ce ya ba shi haƙuri. Ya ce, "Don Allah Baba, ku ba mu damar kaɗaicewa da ita." Suka shiga ɗaki tana kuka. Ya ce, "Nawwara, ni mijinki ne kuma yayanki. Don Allah ki faɗa mini gaskiya, kar ki ɓoye mini komai. A ina kika kwana?" Ta ce, "Wallahi a gidan Zara ne." Ya ce, "Kenan dai ba za ki faɗa ba ko? Ok, na sani a wajen wani kika kwana, ƙila ko gida ko hotel. Nawwara, me yasa kika zaɓi wannan rayuwar da aurenki? Me na rage ki da shi? Ashe wannan dalili ne da yasa kike guduna? Me yasa baki faɗa mini ba? Bana gamsar da ke ba, na sallame ki ki auri wani." Ta ci gaba da kuka har zuciyarta. Ta shirya faɗa masa gaskiya, don haka ta zayyana masa komai. Kabir wani irin tsoro da tashin hankali ne suka haɗa masa. Ya ce, "Nawwara, maɗigo da maƙociyarki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muryar Baba ta saka su miƙewa duka domin ya biyo bayansu ya laɓe ya saurari komai. Nawwara ta ƙara sautin kukanta tana ba su haƙuri. Baba ya ce, "Kabir, kar ka ji kunya ko nauyina, ka yanke mata hukuncin da ka ji zai rage maka raɗaɗi." Kabir ya ce, "Ku yi haƙuri Baba, ba zan iya ci gaba da zama da Nawwara ba. Na sake ta saki ɗaya." Mama ta ce, "Ahaf, ai dama na san ƙarshen zancen kenan. Allah sarki mace. Wai mace wani irin zuciya ce da mace, sai namiji ya ta neman mata kowa ya sani a gari ana nuna matarsa ana zunɗanta, ita ma tana sani amma ta yi haƙuri ta zauna da shi a haka da fatan wata rana zai shiryu ya daina. Inda Nawwara ce ta zo ta kawo maka ƙarar mijinta yana neman mata, na tabbata cewa za ka yi ta haƙuri zai daina. Me yasa maza kuke son kanku da yawa? Ba kwa yi mana adalci. Wallahi ku ne kuke gangarar da zuciyar mace." Yanzu ka san tsawon lokacin da Kabir ya ɗauka yana neman mata, har 'ya'yan 'yan uwan da take ɗauka da niyyar riƙewa duk ya so ya lalata su, amma kai sai yau ka san da wannan. Na rufa masa asiri saboda an ce ɗan adam ajizi ne, na kuma rufe wa Nawwara saboda ta ci gaba da zama da shi babu zargi a tsakani. Ashe shi ba zai iya yi mata uzuri ba. Duka maza halinku ɗaya ne, laifin mace shine laifi. Ta ƙarasa maganar da kuka sannan ta ja hannun Nawwara ta fice. Ya fice. Baba ya ce, "Kabir, shi kenan zan tafi. Allah ya rufe asiri." Kabir ya kasa amsawa har ya fice saboda kunya da ta rufe shi. Bai taɓa tunanin mama ta san halinsa ba na neman mata ba sai a yau ɗin nan. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.